Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Turƙa shi social media kenan, a ta tattauna abu ɗaya kamar ba zai ƙare ba. To dai ƙarshen tika tika tik, jarumi Ali Nuhu ya yi magana kan wanga batu. Shahararren jarumi kuma mai bada umarni a masana'antar Kannywood Ali Nuhu ya aika da saƙon godiya ga dukkan mutane da ƙungiyoyi da suka yi masa gaisuwa kan rasuwar mahaifinsa. Dattijo Nuhu Paloma ya rasu ran Litinin a babban asibitin tarayya da ke Gombe bayan ya yi fama da rashin lafiya ɗan takaitaccen lokaci, shekarunsa 79. Ɗimbin 'yan fim da mutanen da ba 'yan fim ba sun yi ta tura saƙon ta'aziyya ga Ali Nuhu ta hanyar social media, yayin da wasu kuma suka kira shi a waya, wasu kuma suka je da kansu har gidansa inda suke a Gombe suka yi masa gaisuwa. Ali ya gode wa kowa da kowa ta hanyar takaitaccen saƙon musamman da ya tura a shafukansa na social media. A saƙon shahararren jarumin na Kano da Nollywood ya rubuta cewa, "Ni da 'yan uwana muna mika saƙon godiya ga dukkan wanda suka yi mana ta'aziyar mahaifinmu da ya rasu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode da soyayya da kuma ƙaunar da kuke nuna min a koda yaushe. Daga naku kuma mai son ku a koda yaushe. Allah ya bar zumunci baki ɗaya." Mujallar fim ta rawaito cewa banda Ali, wani fitaccen ɗan marigayin shi da Dr. Kabiru Nuhu Paloma, wanda a zaɓen 2019 ya takarar zama sanata daga mazaɓar Gombe ta Kudu a ƙarshen tutar jam'iyyar APC, amma bai cimma nasara ba. Ka san social media wani lokacin wasu ba su iya ba, a lokacin da ake tura mishi da saƙon ta'aziyya wasu sun ta maganganu na daban-daban, wanda har ya jawo wani cece kuce ya faru na aka tafka shi a tsawon kwanaki 3 ana ta tafka muhawara kan al'amarin, wanda kuma na tabbatar da cewar al'amarin bai wa kowa daɗi ba. Sai dai kuma daga bisani kuma saƙon godiyar da Ali Nuhu ya wallafa a shafin shi na Instagram ya tabbatar da cewar zuciyar shi fes take, bai kullaci kowa da komai ba. Shi dai burin shi Allah Ubangiji ya karɓi mahaifinsa kuma ya mashi rahama ya gafalce shi, domin kuwa tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Domin kasanta da shirin kai tsaye daga masana'antar Kani, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ce.